Barka da zuwa tashar tsakar gida. Mijina ya saki ni sakin wulakanci. Matar da Rarara ya saka a bidiyon waƙa ta yi magana. Game da dambarwar da ake game da matar auren da Rarara ya sa a bidiyon waƙar jihata, wanda magana ta zama kanin labarai a shafukan sada zumunta da dama a wannan sati. A ƙarshe matar da ake magana akai ta fito ta yi magana. Tun da fara da mijin matar ya bayyana cewa matar tasa ba su fota biyar da aure ba, ta fice ta bar gida, sama ko ƙasa ba a san inda ta yi ba. Sai ganin ta yi a bidiyon waƙar Rarara, wanda har ya sha alwashin maka Rararan a kotu bayan ya kai kokensa Hizba da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Sai dai a wani bidiyo mai tsawon minti 1 kacal da Maryam Aliyu, wacce aka fi sani da Madam Koredi, ta wallafa a shafinta. Matar mai suna Maryam Muhammad ta fito ta karyata wannan ikirari na mijin nata, inda ta bayyana cewa ya sake ta tuni sakin wulakanci. Kana ta bayyana ba Rarara ne ya saka ta a waƙa ba, asali ma bai santa ba sai a ranar. Ta tabbata kuma da cewa da yadda mahaifiyarta ta fito a bidiyon waƙar, tsohon mijin nata ya yi hakan ne kawai don ya zubar mata da mutunci, ya zubar wa da Rarara mutunci, a cewar ta.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Muhammad. Ni ce wacce ake cece kutan akan ina da aure, Rarara ya sani a bidiyon jihata. To ni tabbas na yi aure, amma a yanzu ba ni da aure. Shi mijina da ya fito ya ce haka, dama yana so na koma gidan shi ne saboda sakin wulakancin da ya min ne. Ba zai iya zuwa gidan mu ya haɗa ido da iyayena ba ya fuskance su ya ce zai dawo da ni. To shi ne ya zagayo ta wannan hanyar saboda ya ɓata min suna, ya zubar min da mutunci, kuma ya zubar wa da Rarara mutuncin sa. Ni ba Rarara ne ya ɗauke ni a waƙar jihata ba, producer ne ya ɗauke ni, kuma ba shi ma producer ba ɗauka ta ba, ƙawata ya ɗauka, sai ta ɗauke ni ta tafi da ni. Kuma da na je sai da na kira mahaifiyata na haɗa su da su a waya suka yi magana, sannan suka ce daga baya idan aka dawo za a je a tantance. Amma shi ne ya zagayo daga baya yake cewa ina da aure, to ni ba ni da aure. Kuma shi Rarara ma bai ma sani ba sai ranar da na zo za a ɗauki bidiyon ya ce wace ce wacce kace an zo da ita, ya nuna ni aka sani a bidiyon. Amma babu ruwan shi, kawai ya yi haka ne saboda ya ɓata min suna kuma ya zubar.